Food is a necessity in everyone's life. We are made of what we eat. Cat Forex, a new restaurant with modern standards. They specialize in serving different types of tasty food at affordable prices. Cat Forex is lovely, clean and relaxing with enough parking space and security, including CCTV cameras. They take mobile orders everywhere you are in Kano. They also have the most extraordinary barber shop and special equipment for pedicure and hair washing. All the workers are friendly and they follow safe hygiene practices. Cat Forex is located right on Gadon Kaya Road, number 537, opposite Mai Tangaran House, Aminu Kano Way. It is painted in white and blue. For more information, please call 081 6279 9996 or 090 23 85 55 53 or visit their website www.catforex.com.
Masu kallon mu da sauraron mu ko yana a cikin faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma a sake kasancewa da ku a wannan shirin da yake zo muku a wannan tasha ta Shamsu Shagon Niga TV, a wannan ke mataken kundin damben sarauta, wanda a tun ranar da aka fara damben sarauta, insha Allahu ina kyautata zato na cewa babu rana ɗaya da na tsallake, insha Allah ban zo na program ba nake gabatar muku da abin nan. To yanzu ma dai Allah subhanahu wataala ya kawo mu a daidai lokacin da ke gabatar da wannan program ɗin. Kuma yau dai kamar yadda kuka sani, an riga an ƙare a zagaye na uku na wasar na damben gasa na cin sarautar damben gargajiya, wanda a idan ba za ku manta ba, dukkanin a tsare-tsare, musamman ɗazu dai na yi kowa bayani, na yi bayani na yadda dambe yake, cewa ga waɗanda suka rage kuma ga waɗanda aka fidda, wanda a yanzu dai a tsaye cewar Allah da ya zasa shi Allah, a damben sarauta ya fara tafiya, inda a yanzu dai an kammala zagaye na uku kakkakaf a yau, inda dama damben da aka yi na ƙarshe shine dambe tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda shi da Dogon Isiya, inda dai a yanzu sun 'yan Jamus da aka ɗiba guda biyar, a to dukansu sun fito, inda Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya ma Dogon Isiya wani arna kisa a nan dai cikin garin Kano, gidan Mamman Bashar Ɗan Liti mai rabon tuwon gaya, ko baka ci baka koshi. Kanawa, ina ƙaunar ku a rayuwata. Ina cikin studio ɗazu wani ya kira ni, ba na da ko naira ɗaya, zaune nake, na ya kira ni, "Shagon Niga na, idan wallahi tallahi da mun an bige Alasan yau samun ma kaza." Sai na ce mai Allah Ubangiji ya sauwaka, Allah bai da dole, ni ai ban san me za a yi ba. Daga baya kwatsam ina zaune na sun da daidai wannan lokacin da ake dan sai na ga ya kira ni, ya zagi, amma ya zagi uwata da cewa wai sai kun je ku yau dibe dibe koro malaman tsibbo, sannan ku zo ku kuna wada hasashe kuke. To ni dai abin da zan cewa, ni dai wa harkar dambe ban ɗauke ta matsayin wani abu ne wanda zan je in yi shirka ga Allah akan ta ba, wanda dai Allah Ubangiji shi ke tsarawa, tsara lamarinsa, inda dai a wannan an kawo 'yan dambe biyar wayanda ake cire wa ɓangaren huɗu da kuma cikon a guda ba kuɗi shine yar mage, wayanda aka ɗiba suka kara, to kowa ya bige a nashi. Yanzu kenan sun wuce zagaye na gaba gaba ɗaya su biyar, wanda idan ba za ku manta ba na muku bayani kuma still cewar a zagaye na gaba ɗin nan kuma yanzu akwai mutum bakwai na Gurmaɗa wanda suka ɗauka hutu. Daga ciki ne kuma a ke da 'yan wasa waɗanda kamar zan iya cewa babu Gurmaɗa ma zai sun fi ƙarfin a gwiwa da cewa su za su iya cin damben sarauta. A kafin nan yana da kyau, kamar yadda da ko da yaushe a muka saba, a mu fara zuwa mu ga wace waina ce aka soya, kuma ya kisan ya zo, kuma me aka yi. Ya so daga baya idan akwai wani sauran bayani, kamar yadda na saba normally sai na yi, wanda shine za mu shiga insha Allahu yanzu. A damben na yau, da taka damben, lamarin damben za ka ga cewa dambe ne wanda dole dole za a yi tsantsani, saboda tun daga zagaye na ɗaya zuwa abin da ya zo zagaye na biyu har zagaye na uku, babu wasa wacce aka yi Kamar wannan wacce kuma dukkanin wani masoyi na kowane ɓangare, musamman dai a ɓangaren Jamus, zai iya cewa wallahi to sai a hankali, duba da cewa wasu su duban da suke cewa ai wasu jarabawai da suka samu Alasan kwanakin baya, wanda dukkan wanda ya saurari sharhi na ɗazu na gaya muku, na ce lallai ni dai wannan nake kyauta zaton cewa zai ci wannan, zai yi nasara ga wannan dambe shi ne Alasan. To Allah Ubangiji cikin ikonsa ya tabbatar da magana ta Shamsu Shagon Niga, wanda ba boka na ba wani kowa na ba face hasashe ne na yi, wanda kuma a matsayin abin da na sani na dambe, wanda za ku ga kisan kisa ne wanda ake kira kisa, inda a Dogon Isiya yau ya haɗu da mala'ikan cire ran 'yan dambe, wato Alasan Garko Bahagon 'yan sanda kenan, inda dai wannan ke nuna cewa Alasan shi ma ya kai zagaye na gaba, inda Dogon Isiya idan za ku duba za ku ga duk da daman ba mutum ne mai matsala ba, za ku ga ma a fuskar shi akwai alamun dariya, inda ai kullum ya zo ya rungumi abinsa. An buga wani dambe duk ne cikin Kano tsakanin a Yar Kunama na Daura da Shagon Jango, inda Shagon Jango dai still yau ma ya yi abin da ya saba, inda ya ma a wato a Yar Kunama na Daura wani mugun kisa. Wani Shagon Jango, idan za ka sanya matasa yanzu a cikin Najeriya a duniyar dambe, lalle lalle matasa waɗanda ake kyautata ma abubuwa to suna ciki. Sai dai fa har yau still har yau bugun cinya baya daga cikin dambe, dukan cinyan mutum baya daga cikin dambe, inda dai Allah Ubangiji shi ya ba da shi Shagon Jango nasara, inda ya yi wa a Yar Kunama na Daura wani mugun kisa, ya yi mai finishing. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ji Baba Dan yake cewa bakin maciji barka karas baka da sabo. Shagon Jango aka tsoro yau da Shagon Jango ya bige Yar Kunama a na Daura. Sai damben da aka yi maraba tsakanin a mahaukaci Shagon Shamsu da kuma Dogon Ɓarewar, wanda zai baka dariya, wanda Dogon Ɓare ya ɗan kawo samamen shi lokacin da wai mahaukaci yana ɗan kakkauce ma duka, sai yake faɗa ma ai ya tsaya a yi. Za ku ga, ku duba, yawa yawa, kaga magana yake ka tsaya a yi. Wallahi to bai san cewa mahaukacin mahaukacin ba ne ba, inda dai wannan dan shi ma dai yau na maraba a mahaukaci Shagon Babba ya biya bige a Dogon Bare-bare, wanda duka dai aka yi wannan damben yau na 10 ga watan 7 miladiya yawa Nabi Isa 2026, wanda a yi shi wannan shi kashi a cikin garin Marabar Nyanya, wato gidan Idris Bambare, wanda ake gabatar da a Ajon Aliyu Muhammad, wani kusa ne da Aliyu Dan Jarida, ranar wannan Lahadin, wanda a nan ma an shirya wasu kayatattun dambe. Idan muka je Sokoto ba kuma, yau an buga dambaye shi ma dai a cikin garin Sokoto, inda an yi dambe tsakanin a Sha'aban da Osama Shagon Dogon Shagon Sojan Kyallu, inda dai wannan damben an yi bige-bige, inda dai shi dai a Osama babu kwaɓin lakan mai rakadar da ya yi, wanda dai ƙarshe da ya ji waya ta yawa ya bayan fili ya huta makansa, inda dai nan dambe ya ƙare. Wato dai dambe ya ƙare ne a duro, babu wanda ya bige wani, wanda Dogon Dogo idan Shaban, idan ba za ku manta ba, a yana nan gidan damben Sokoto. Haka zalika Garkuwar Dutse ya bige Shugaban Gudu, wato Ɗan Tawaye, wanda shi ma dai a cikin garin Sokoto ne, kamar yadda a kuke gani, wanda bai tsaya ba don damben da aka ja aka ce wallahi ba gudu, an san da gudu yake, sai da aka zana layi wanda za ku ga ga shatin sanan, inda dai ƙarshe dai a shi dai Garkuwar Dutse shi ya bige a Ɗan Tawaye. Allah mai da komai sauƙi, inda Garkuwar Dutse ne lokaci lokaci shi ne ke dambe da su a Ɗan Tawaye, amma dai ya bige Ɗan Tawaye, wanda ya faru a nan cikin garin Sokoto. Haka zalika Dogon Sha'aban shi ma ya haɗu da hushin Dogon Washa, inda ya kai shi ya baro, wanda shi ma dai dunnan daidai cikin garin a birnin Shehu, wato Sokoto kenan, aka buga waɗannan ɗan dan bayan. Haka zalika wani matashin ɗan dambe da ake kira Bahagon a Shagon Jango ya buge Bahagon Babon Indalo sanda. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wallahi mangare ne mai sanda daman idan wannan yaron shi ya yi wa shi Bahagon Shagon Jango kisa wanda zai kai uku ko huɗu ko ma biyar, kai kisa huɗu na sanya mara, inda shi ma Allah ya bashi yau ya mai mugun kisan da kuna gani sai da aka yi ta kanikancinsa kuma.
Mangare ne, kun san shi mangare bai da magani, wanda a nan a Sokoto kenan. A wannan kenan jama'a, na san dukkanin mafi yawan masu bibiyar harkar dambe yanzu, na san maganar da suke su ji ne ina aka kwana, me zai faru, a duba da cewa an gama zagaye na uku na wannan gasar ta damben sarauta da ake bugawa a nan cikin garin Kano, inda kamar yadda dai mun nuna muku, Alasan dai shine bige a Dogon Isiya, inda yanzu dai zagaye na uku ya kammala kamar yadda na gaya muku tun farko. Wanda yanzu na san dukkanin tambayar mutum zai tambaye ne ina aka yi da tsarin me za a je. To jama'a, duba da yanayi da lokaci, kuma ina koyaushe gaya muku abubuwan sai hamdala. Wannan ma kamar zan ce a bini bashin shi, insha Allah gobe da safe zan yi a wannan bayanin ɗaya bayan ɗaya, wanda dan ba za ku manta ba, ko da yaushe akwai abubuwa da yawa waɗanda za a kawo, wanda insha Allah dai ba da jimawa ba, dama kun san ita rayuwa kuma ya farko wata rana ƙarshen shi yana zuwa. Da yadda kuma ga tsanani sauƙi na nan, to alhamdulillah ba ma cikin tsanani, ba ma cikin bala'i, amma da me Allah Ubangiji mun ban mai komai. Wanda insha Allahu gobe da safe zan zo muku da jeriyar zai kasance, kuma za a yi duro, kuma za ku ga yanayin damben, wanda na gaya muku inda yaƙi yanzu aka fara, saboda dukkanin wa'anda Gurmaɗa ke tunanin su ce su suke tunanin za su ci damben sarauta na ɓangaren Gurmaɗa, kawo yanzu babu wanda ya dambe a cikinsu. Wato a Dogon Dogo Mai Takwasara, Sangon na Bahagon Alka'oje, shi Bahagon Alka'oje, Dogon Bahagon Zayyanu, Shagon Jango, akwai Bahagon Buma, Shagon Aurin Tungawa, inda wannan su ne suka rage mutum bakwai wa'anda suka rage, wa'anda gaba ɗaya idan ba za ku manta ba duk sun ɗauki hutu ne. Wanda a ina ga abin da zai fi na nuna shi a hoto ma dai don ganin suwaye suka rage, kamar yadda ina kamar zai fi sauƙi ga mutane su fahimce ni. To kamar yadda dai da yadda kuka sani, a wayannan su ne a 'yan damben Gurmaɗa guda bakwai wayanda su ne suka rage a cikin damben, kuma kowane su a hutu ya ɗauko. Na farko dai akwai Dogon Dogo Mai Takwasara, Sangon na Bahagon Alka Oje, a Dogon Bahagon Zai Yana, wayanda ina kyautata wayannan duk an fi a saka musu da cewa za su iya ciyin wannan damben sarauta bisa da dukkanin wani wanda ke saura a ƙasa. Ba su gada suka rage ba, akwai Shagon Aurin Tunga, akwai Bahagon Alka'oji a ciki, da kwai Shagon Jango, wanda idan ba za ku manta ba ko a wannan lokacin ya kashi kashi saboda ya bige dogon Garkuwar Musa Kaduna, ya bige Shamsa wato dan Banzai, kuma still irin wannan kisan da ya ma yar kuna na Daura, ya bige ayi kullun Garkuwar Goje, duk dai ya bige Shagon Boka. Sai kuma Bagon Alkawo wanda shi kuma ai ba na tunanin ma yana buƙatar wani dogon bayani, wanda kowa ya san shi. Na ƙarshen su shine a Bahagon Buma. Wannan su ne mutum a bakwai na Gurmaɗa da ke ciki yanzu. Idan ka dawo ɓangaren Jamus kuma, mutum biyar ɗin ɗaya ne, a huɗu gami da yar mage biyar, su ne waɗannan: Alasan Garkuwar Bahagon 'yan Sanda, Autan Mamman Masheki Duna Barankat Forest, akwai ai kullum Garkuwar Goji, akwai Dogon Shamsu, haka zalika kuma akwai yar mage baki daɗin goyo. Wannan kuma su ne. Jama'a, dukkanin wanda ke kallon wannan shirin ina mai godiya. Duba da yanayi lokaci, insha Allahu zan yi sallama ne inda zan ce da ku a ku tare mu gobe da sarin ganin kuma ina ne za a ci gaba. Ba bayani da insha Allahu wanda ba zan muku ba, wanda insha Allahu zan yi bayanin da kowa sai ya fahimci ina an kai kuma ina an kai nufa. Wanda da wannan zan ce ɗan Jamus a ina taya kuma wannan kuma gashin Shagon Liga yana jiran ku. Da wannan nake cewa ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zance, muku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Au Bashar Dogo dan Fata Dogo. Ai baba yana ga ma ga na arewa maganin gudu, ga na arewa maganin gudu ma da yancin duro. Ai baba yana ga ma ƙarfi ya zo, tsoro ya ko dan fata ba. Ai ni horo horon ya horon da ba wuya sai daɗi dan fata duro. Ai yana ga ma ai daga sarki daga bayan yaro har zuwa jinjiri sha mama dan tudun duro. Ai yana ga ma ba ni ma kwaci na bayan Autan dan Manzo, ai ni ma kwaci na bayan Aliyu dan Shago dan fata duro.
Ai ga mahaukaci wa, ai ga mahaukaci baran bugin bago, ai ba bugin bago ya bani babu ya ce bi da ya kuda da kuma mu ke sakawa tsaya da Allah dan fatan duniya. Ai baba yana ƙara gaya ma, yana gaya ma, ai ga wani lokaci ba kowa ba dan ba kowa ya hankuri dan.